بر ورحمة في رمضان، نزداد لحمة في رمضان، شهر العبادة في رمضان، شهر السعادة في رمضان، شهر السعادة في رمضان. يا رب حقق في رمضان، الخير وافق في رمضان، روح التعاون في رمضان، لا للتهاون في رمضان، تحيا المشاعر في رمضان، عشر أواخر في رمضان، القدر ليلة في رمضان عن ألف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد مولى الثقلين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da shigowar wannan wata mai albarka, wata Ramadan, muka ga ya kamata mu takaitaccen bayani akan matsalar ganin wata. Kamar yadda ya tabbata a hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce wasu mutane sun nuna min wata. Ba shi ne ya gani ba, wasu mutane ne suka nuna mai wata. Da suka nuna mai wata, sai ya ba wa Annabi labari, ya ce, "Ya Rasulullahi, na ga wata." Annabi ya ce, "Ka gan shi?" Ya ce, "Na gan shi." Annabi ya ce, "To, ai azumi." Shi ganin wata wani abu ne wanda fardul kifaya ne, ba fardul aini. Abu ne wanda wani yake ɗaukewa wani, ba ana nufin kowa sai ya gani ba. Duba da yadda za ka ga wasu ke ɗaukar matsala, suna kafa hujja da faɗin Ubangiji subhanahu wataala a suratul Baqara, inda yake faɗa, "Shahida minkum ash-shahra falyasumhu." Wanda ya ga, ash-shuhud suna ɗaukan shi ash-shuhud bil uyun ko bil ayn, ko gani da ido. To malamai sun yi magana akan ba ana nufin lallai sai ka gani da idanka ba. Idan aka ce sai ka gani da idanka, makafiya za su yi. Makaho ba zai azumi ba kenan? Makaho zai yi azumi in dai musulmi ne kuma baligi wanda shari'a ta hukan shi. Don haka fardul kifaya ne, wani yana ɗauke wani. Duba da hadisin da ya tabbata daga Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, wani arabiyu, mutumin ƙauye, ya zo wajen Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, "Ya Rasulullah, na ga wata." Annabi ya ce, "Ka gan shi?" Ya ce ya gan shi. Ya ce, "Shin ka shaida Allah babu sarki sai Allah, kuma ni manzo ne na Ubangiji?" Ya ce, "Na shaida." Annabi ya ce a ɗauki azumi da shaidar wannan mutumin kafin ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗau azumi. To da haka sharaɗin ganin azumi ya zama na namiji ne. An samu saɓani na malamai akan mace za ta iya ba da shaidar ganin azumi ko ba za ta iya ba. Wasu malaman suna ganin za ta iya, wasu suka ce ba za ta iya ba, amma alal arjah, wanda suka fi rinjaye su ne wanda suka ce ba za a karɓi shaidar mace ba, saboda al'amari ne da ya shafi maza. Maza ne suke da haƙƙin duban wata da kuma bayanin ganin wata ɗin. Wanda suke nufin sai sun ga wata za su ɗau azumi da idanuwansu, kaga wannan hadisin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kore wannan fahimtar tasu, duba da ba shi ne ya ga watan ba, gani aka yi, kuma wanda ya gani din ma ba musulmi ba, ya zo ya gaya wa Sayyidina Rasulullah, kuma Annabi ya ce a ɗau azumi. Bayan haka Annabi ya ce, "Sumu li ru'yatihi wafdiru li ru'yatihi." Sharaɗin shiga azumi shine ganin wata. Ku ɗauki azumi idan kun ga wata, sannan ku sauƙi azumi idan kun ga wata. A nan daga cikin sharaɗan ba da shaida na an ga wata, na farko ya zama baligi, ba yaro ba, mai hankali, sannan ya zama adali. In aka ce adali, shine wanda ya haɗa ma waɗannan sifat ɗin gabaki ɗaya: ya zama mai hankali, baligi, ba yaro ba, ba sharaɗin musulunci. Tun daga shi ya tabbata a hadisi, wanda ba musulmi ba ya gani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ɗau azumi. Wasu suka ce a'a, ya musulunta, kawai Annabi ya jaddada musuluncin shi ne Bainan nas, a idan mutane. Ya tambaye shi, shin ka shaida? Wallahu a'lam. Amma dai ala ayi hali, shi ganin wata abinda ake buƙata da shi shine ko daga ina idan aka ga wata, aka gaya wa mahukunta, shugabanni an ga wata, shugabanni suka tabbatar, aka yi ta haƙiƙi na cewa an ga wannan watan, za a yi ilan, a yi sanarwa cewa a ɗauki azumi. Ana fara duban wata daga 29 daga ƙarshen watan Sha'ban ake fara kallon wata. Sannan ana sauke azumi daga shi ma ana fara duban watan Shawwal daga 29 ga watan Ramadan, wanda a ƙarshen wancan hadisin da Annabi yake cewa sumu liru'yatihi waftiru liru'yati, ya ce fa in gumma alaikum fa atimmu 30. Ko idan hazo ko wani abu na hadari yasa ba ku ga watan da ya ɓoye muku, Annabi ya ce to ku cika 30, ku cika 30. Daman wata ai guda 29 ne ko kwana 29 ne yake yin wata. Sai idan an sami hazo ko wani abu da zai hana ganin wata, sannan aka ce a cika guda 30 ɗin saboda samun nutsuwa. Sannan shaidar shiga azumi ana neman ko mutum ɗaya ne ba da ita na ganin wata, to babu laifi. Amma shaidar sallah ita kuma sai mutum biyu, sai mutum biyu, sai mutum biyu. Haka malamai suka tabbatar. Mutum ɗaya zai iya cewa ya ga azumi a ɗauka, amma fita daga azumi mutum ɗaya bai isa ba, sai an samu bayan shi an sami wani. Ala ayi halin, a taƙaice wannan shine abin da ya tabbata daga ara na ulama akan mas'alar ganin wata.